Ilimi hasken rayuwa. A shekarun baya, jihar Bauchi na fama da ƙalubalen ilimi, abin da ya haddasa ruɗani da koma baya a dukkanin fannoni na rayuwa. Sai dai zuwan Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi a matsayin gwamnan jihar a shekarar 2019 ya sa labari ya bambanta. Tabbas, tashin farko ya ayyana dokan karta kwana a fagen ilimi, haka kuma ya bazama wajen zaƙulo jajirtattun mutanen da za su dafa masa wajen warware dukkanin tarnaƙi da sarƙaƙƙiyar da ta baibaye fannin ilimi a jihar. A cikin ƙanƙanin lokaci aka samo bakin zaren farfaɗo da martaban ilimi a jihar. Wajibi ne a jinjina ma gwamnatin mai girma Kauran Bauchi. Gwamnati ce mai faɗa da cikawa. Tabbas, a yanzu ne ilimi yake ƙara yabanya a dukkanin matakin al'umma da ke jihar Bauchi. Haka yake, ilimi shine gishirin rayuwa, da ilimi ne al'umma take samun natsuwa da ci gaba mai ɗorewa. Hausawa na cewa saboda tuwon gobe ne ake wanke tukunya, kuma sanin hanya ya fi sabko. Wannan saƙo ne daga kwamishiniyar ilimi a jihar Bauchi, Dr. Jamila Muhammad Dahiru.